Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Aliyu ya kai wa su Hurayya tsarabar sa har ya buɗe mata biskit. Mun ji inda ya fito ya bar Hajiya da baƙuwarta. Ya nufi zuwa gidan Irshad domin jin me ake ciki game da tafiyansu da za su tashi jibi. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Bayan Hajiya Ruƙayya ta tafi ne, Hajiya ta shigo bedroom ɗin inda ta tarar da Hurayya riƙe da ledan biskit. Ta same ta tana ci, sai ledan da ke yashi a ƙasa. Hajiya ta duba ledan tana faɗin, "Sannu Hurayya, har ya Aliyun naki ya kawo tsaraban ne?" "Eh Hajiya," Hurayya ta faɗi yayin da Hajiya ke fidda sauran tarkacen da ke cikin ledar. Ganin kwalin turare ya sa Hajiya gane shi ne tsaraban nata. Sauran duk na Hurayya ne. Adanawa ta tana masa addu'a Allah ya yi albarka. Aliyu bai shigo gida ba tun da ya fita sai 10 na dare. A gajiye yake sosai. Burinsa bai wuce ya wanka ya huta ba. Gashi na son sanar da Hajiya su shirya komi nasu, zuwa gobe za su wuce Kano. Jakatan za su bi jirgin da zai tashi a jibi da safe zuwa Dubai. Sai da ya kimtsa ya ji daɗin jikinsa sannan ya ɗaga waya ya kira Hajiyan yana fatan Allah ya sa ba ta yi baccin wurin da ta saba ba. Cikin sa'a ta ɗauka yana faɗa mata yadda tafiya zai kasance, tun gobe za su bar Gombe zuwa Kano. Kwanciya ya yi bayan duk ya gama buƙatuwarsa har 11, yana jiran shigowar Sama, amma shiru. Hakan ya tabbatar masa fushi take akan abin da ya faru da safe. In ko fushi Sama ta yi zai bata mamaki, domin ba zai taɓa lallashinta akan hakan ba. Gyara kwanciyarsa ya tare da jan blanket ya rufe jikinsa. Zuciyarsa na masa suya da takaicin buɗaɗɗen tunani irin na Samha. Ko washe gari sam Aliyu bai bi ta kan Samha ba, hasali ma bai sanya ta a idanuwansa ba sai da ya gama shirinsa tsaf. Bayan ya yi breakfast, kai tsaye fat ɗin Hajiya ya nufa. Samun su sun kammala breakfast, su ma sun shirya tsaf cikin shirinsu. Hurayya na sanye cikin baƙar abaya, sai turban da ta sa a kanta. Ƙaramin hijab milk and gold colour ne aka saka mata, wanda ya tsaya a kafaɗunta. Ba ƙaramin kyau shigan ya mata ba, tamkar wata Balarabiya 'yar ƙasar Masar. Daradaran idanuwanta masu haske Aliyu ke kalla, wanda sam idan kana dubanta ba za ka yi tsammanin ba ta gani da su ba. Bayan ya gaida Hajiya ne Hurayya ke gaida shi ita ma. Fuskanta ɗauke da murmushi, kusa da ita Aliyu ya zauna yana mai kama yatsun hannuwanta ya sumbata. Kafin ya sake ɗaura idanuwansa akan fuskanta yana faɗin, "My little sister, kin yi kyau Balarabiya. Hajiya ta iya shirya ki tamkar daga nan sai Dubai ɗin." Ya yi magana cikin zolaya. Sam Samha ta kasa cewa komai sai dai murmushin da ke fuskanta ke fitarwa. Aliyu ne ya duba Hajiya yana faɗin, "Hajiya, ina fatan kun zama ready. Dan ina ganin da 11 ya kamata a ce kun fita. Ni na so ma da lokaci bai ƙure ba ku bi jirgi. Zaman mota ba shi da daɗi." "Kar ka damu Aliyu, Allah dai ya kai mu lafiya. Ai tunda a lafiyayyen mota ne babu wani damuwa Aliyu. Yanzu idan muka wuce, kana ganin za mu samu kamar sati nawa a can Dubai ɗin?" "Ina ga ba zai wuce ku yi sati 2 ba Hajiya." Aliyu ya faɗa yana sake kallon Hurayya da ke sauraron su. Kafin ya ci gaba da faɗin, "Insha Allah kuna da sati 2 zan same ku a can, sai Irshad ya wuce Turkiya." "To Allah ya sa mu je cikin nasara Aliyu. Fata na in ga Hurayya ta sami lafiya. Tana ganin kowa da komi." Cewan Hajiya kenan tana duban Hurayya tare da jin ƙaunar yarinyar na bin jikinta. Aliyu ne ya riƙo hannun Hurayya yana faɗin, "Insha Allah Hajiya za ta sami lafiya. Ta ga ya Aliyu ko Hurayya?" Ya ƙare magana yana kallon ƙaramin bakinta. "Allah ya sa ya Aliyu, ni ina son in sake ganin innata da Hajiya. Ina son in ganka, in ga Anty Samha da komi ma. Ina son in sake ganin Dijama, in ga yadda ta sake komawa. Ni ma ina so in ga kaina, in ga yadda na dawo cikin shekara 1 da watanni da makantata." Hurayya ta kai ƙarshen magana tana fitar da hawaye. Ba Aliyu kaɗai ba, hatta Hajiya maganar Hurayya ya taɓa su. Wani sabon tausayinta ne kama zukatansu baki ɗaya. Barin ma Aliyu da ke jin wani irin abu na dukan zuciyarsa game da yarinyar, wannan ya fi haƙiƙan cewa tsananin tausayinta ne ya ma zuciyarsa mummunan kamu. Yatsunta ya sake matsewa yana faɗin, "Kar ki damu Hurayya, komai zai zo ƙarshe kin ji? Insha Allahu za ki dawo da ganin ki tamkar da kin ji?" Gyaɗa kai ta ya sa hannu yana share mata hawayen fuskanta. A hankali yake janta da hira mai cike da zolaya da ban dariya. Har ta saki ranta tana dariya sosai. Kallon sa Hajiya ke yi cike da sha'awa, ga wani ƙaunarsu da ke sake kama ruhinta.
Bai taɓa tsammanin Aliyu zai dinga nuna wa Hurayya ƙauna irin haka ba. Sai gashi ya bata mamaki, ko da yake shi ɗin mutum ne mai tausayi matuƙa. 11 bata cika ba Irshad ya iso, shi da direba ɗin da zai kai su Kano. Matar shi Nusaiba ce biye da shi zuwa shashin Aliyu, a tunaninsu yana nan. A falon sama suka dinga sallama. Shiru, Nusaiba ta zauna bisa sita. Irshad na tsaye yana kiran namba Aliyu. Sama ce ta fito ta sha kwalliya cikin doguwar rigar shadda da ya sha aiki ɗan gaske. Sai rigar ya zauna a jikinta, ƙamshinta ne ya karaɗe falon. Fuskanta ɗauke da murmushi ta ƙaraso cikin falon. Ita ma Nusaiba murmushin take maida mata tana faɗin, manyan mata Hajiya Samha kenan. Kin ga yadda kika sake zama wata lukuta? Gaskiya Aliyu na baki kulawa yadda ya kamata. Ta magana cike da zolaya. Zama Sama ce tana faɗin, kai Nusi baki da dama. Hawan lukuta na zama da na kai ki, ko da yake na ga alamun mun kusa samun bebi. Ki ce da sai dai in ji haihuwa. Gaskiya san baki da girki ko leƙowa ba kya yi. Sama ta kai ƙarshen magana tana mai duban Nusaiba da ta sake zama ƙatuwa saboda cikin da ke jikinta. Nusaiba ce ta dubi Irshad da ya gama waya da Aliyu. Yana zama kusa da ita yake faɗin, ranki shi daɗe Samha, to ai ke ɗin ce ba kya zama abinka da ma'aikata. Shi yasa ko ta zo zuwa sai kuma ta fasa, cewar Irshad yana duban Samha. Kai dai kawai kana kare matarka. Yau da kuka so zuwa ba ga weekend ba ne kun zo? In ji Sama tana miƙewa zuwa kicin. Ba da jima ba ta dawo, Rebecca na biye da ita a baya. Ɗauke da tire da aka ɗora juice da ruwa, sai dambun kaji da ke shaƙe a wani bowl aka dire gaban Nusaiba. Irshad ne ya miƙe tsaye yana duban Nusaiba yana faɗin, my dear, idan kun gama hira, ina shashin Hajiya. Kin san ba time, yanzu za mu ɗauki hanya. Ya ƙare magana yana ficewa sama daga fat ɗin. Sama ce ta dubi Nusaiba tana faɗin, oh, sai ina kuma na ji yana faɗin no time. Da mamaki Nusaiba ke duban Sama tana faɗin, au baki san yau Sadiya za su wuce Kano ba? Gobe jirgin 11 za su tashi zuwa Dubai. O ki ce tafiyan ya taso kenan. Cewar Sama tana mai basar da maganar. Cikin mamaki Nusaiba ke duban ta tana faɗin, kai dai Samha, har yanzu baki daraja Hajiya kina bata girmanta a matsayinta na mahaifiya ga Aliyu kuma mai ƙaunar ki tsakani da Allah ba. Gaskiya Sama ban ji daɗin yadda kike wa Hajiya ba. Mace mai fara'a gashi tana ƙaunar ki Samha, wanda hakan ne ya janyo ta zaɓa ma Aliyu ki. Ni ban ga wani aibu gunta ba Samha. Haka kowa ke faɗi Nusaiba. Sai dai ni sam yanzu Hajiya ta fice min akai Nusaiba. A ce mun zama tamkar kishiyoyi? Komi Aliyu zai mun sai ya haɗa mu tare? Abin haushi ma komai zai siya mana sai nata ya fi nawa. Haba, haba Nusaiba. Sama ta yi magana tana sake ɓata ranta. To me a ciki Sama, uwarsa ce fa, wacce sai ta ɗaga masa ƙafa zai shiga aljanna. Idan baki taya shi neman aljanna ta hanyar taya shi kyautata mata ba, ai bai kamata a ce kina kishi akan abin da yake mata ba Sama. Uwa ce fa, ta fi gaban ya haɗa matsayinki da tata. Ki dai sake tunani. Kuma wallahi Sama ki gode ma Allah, Ali yana son ki. Me ya baya miki dan ya faranta ranki? Gaskiya Sama ki canza tunani ki gyara lamuranki. Wallahi shi yasa ban fiye son zuwa ba. Dan ni idan na ga ba daidai ba, dole in taka. Ke kuma baki son gaskiya Samha. Shi yasa abotar mu ke yin baya-baya. Nusaiba ta ƙare magana tana duban Samha, ta gaba ɗaya ta sauya fuska. Alamun san maganar da Nusaiba ta gama furta su ba su yi mata daɗi ko kaɗan ba. Miƙewa Sama tai tana faɗin, ni kin ga tashi mu je in mata sallama kafin in sake wani laifin gurin Aliyu. Dama fushi muke da juna. Cewar Samha tana yatsuna fuska. Murmushi sosai Nusaiba tai tana faɗin, shikenan mu je Samha. Tunda baki son gaskiya sai ki yadda kike so. Ni ma da in ga Hurayya na zo kafin su tafi. Habibin nawa ya bani labarin ta, ya ce yarinyar she is pretty. Wallahi kuwa Nusaiba, Hurayya na da saurin shiga rai, ga ta is very innocent girl. Ko dan ba ta gani ne, sam ba ta da hayaniya. Ina son Hurayya Nusaiba, ta shiga raina farat ɗaya. Ina fatan ta dawo da ganinta tamkar da. Kar ki so ki ga yadda Aliyu ke damuwa da halin da ta tsinci kanta. Sama ta ƙare magana suna mai ficewa daga fat ɗinta zuwa na Hajiya. Biliya ke fitar da kayansa zuwa boot ɗin. Hakan ya sa kawai da su samu suka shiga a tsaye suka same su suna shirin fitowa. Aliyu na riƙe da Hurayya wanda ta yi Sama da Nusaiba kyau cikin shigar da aka yi mata. Cikin girmamawa Nusaiba ta kai ƙasa tana gaida Hajiya Maryama, yayin da Sama ta yi tsaye tana gaida ta, idanuwanta na kan Aliyu da ya ɗauke kansa daga gare ta tamkar bai san da tsayuwarta cikin falon ba. Hakan ya sa ta ƙarasawa ta kama hannun Hurayya tana faɗin, "Mai huri, baki ji muryar Anti Sama ba ne ba gaisuwa? Ko fushi kike da ni? Na zo late mu yi sallama. Ina kwana Anti Sama?" Hurayya ta faɗi cikin sanyin muryarta.
Shafa kanta Sama ta tana faɗin, "Lafiya lau my pretty. Ga matar ya Irshad ta zo ganin ki." Nusaiba ce ta ƙarasa gun tana faɗin, "Wow, gaskiya Hurayya, you are so beautiful. Kin ma fi yadda su ya Aliyu ke kwatanta min ki. Sannu kin ji? Allah ya baki lafiya ya sa ku je cikin nasara." Nusaiba ta faɗi. "Amin Nusi," cewan Aliyu yana sake riƙe yatsan Hurayya da ke cikin nasa. Rankayawa suka gaba ɗaya zuwa wajen compound na gidan. Sallama suke da juna tare da fatan alkhairi. Irshad ya ja matarsa gefe guda suna zantawa, yayin da Aliyu ke riƙe da Hurayya yana mata magana. Cikin kwantar da hankali ke sanar mata zai biyo bayan su nan ba da jimawa ba. Sama ke haɗe da hannuwanta tana duban su. Ta rasa wani irin so da kulawa Aliyu ke Hurayya. Zuciyarta na sanar mata tsabar tausayin yarinyar kawai ke damun Aliyu. Bayan duk sun shiga mota ne suka yi musu fatan sauka lafiya. Iya mai aiki ta koma ɓangaren Hajiya cike da kewansu da za ta yi na tsawon kwanaki. Sama ita ma juyawa ta zuwa ɓangaren ta bayan sun yi sallama da Nusaiba, wacce Aliyu zai sauke ta yanzu idan zai fita. Ko kaɗan Aliyu ya ƙi bari su yi wani full eyes da Samha. Abin da ya sake tabbatar mata ya ma fita ɗaukan zafi. Dole zuwa anjima ta lallaso abinta, don ba za ta iya jure fushin da Aliyu ya nuna mata na shariya haka ba. Soyayyar Aliyu ya riga da ya gama kassara zuciyarta ta yadda har abada ba za ta jure fushinsa gare ta ba, komai ɓata mata ran da zai yi. Su dai su Irshad tuni suka ɗauki hanya. Hurayya ta kwantar da kanta jikin Hajiya tana riƙe da kuɗin da Aliyu ya damƙa a hannunta, wai ta riƙe masa, sai idan ya zo Dubai sai su kashe tare. A lokacin idonta ya dawo daidai. Ƙarfe 10 na dare Aliyu ne ke cikin shirin bacci. Bayan ya kammala waya da su Hajiya yadda suka sauka, sai dai duk yadda ya so yin magana da Hurayya, sai Hajiyar ta sanar da shi ta yi bacci. Kayansa ne yake ɗauka yana shirya su cikin jakan da zai tafi da shi Abuja. Domin gobe jirgin 9 zai bi zuwa Abuja. Ƙarar buɗe ƙofar da ya ji ne ya sa shi kallon ƙofar. Tun kan ya kai ga ɗora idanuwansa a kanta, ƙamshinta ya fara zuwa hancinsa. Kallo ɗaya wa Samha da ke sanye cikin ƙaramar vest ta bacci wacce ba ta da maraba da babu, domin komai na cikar halittarta a waje yake. Ɗauke kansa ya ci gaba da sanya kayansa cikin jaka. A hankali take ƙarasowa har ta zauna bakin bed ɗin. Dab da shi ta zauna tana kallon sa yadda ya ɗauke kai, tamkar bai ji shigowanta ba. Hakan ya sa ta Aliyu na ɗaga wani set ɗin kayan da zai saka cikin jaka. Ta yi saurin riƙe hannunsa. Cikin shagwaɓar murya tare da narke ta Sama ke faɗin, "Please Aliyu, ka yi haƙuri, ba zan iya jure wannan shariyar ba, please." Fuske hannunsa yana jefanta da wani mugun kallo ba tare da ya ce uffam ba. Ya saka kayan tare da rufe jakan. Miƙewa ya kai jakan ya aje. Hannu ya kai ya rage hasken fitilan da ke ɗakin zuwa mai duhu. A hankali ya raɓa ya yi kwanciyarsa ba tare da ya sake kallon inda Samha ke zaune ba. Ta zuba masa idanuwa. Ganin haka ya sa Samha hayewa tare da shigewa jikinsa. Baya ya juya mata. Hakan ya sa ta ƙwaƙume shi ta baya. Kanta ta ɗora bisa kafaɗunsa tana gogawa a hankali tana faɗin, "Haba Aliyu, haƙuri fa nake baka. Na san na ɓata maka rai jiya, amma don Allah ka yi haƙuri please. Wallahi ba zan jure wannan shariyar ba Aliyu." Ta ƙare magana tana ƙoƙarin kai bakinta ta sumbaci fuskarsa. Hakan ya sa Aliyu saurin tashi zaune yana tura hannuwanta daga riƙon da ta yi masa. Wani uban harara ya aika mata na faɗin, "Look Samha, wannan wani irin iskanci ne? Zaki zo ki hana ni bacci. Da kike ta fama in yi haƙuri, laifi kika min? Na ce laifi kika yi wa Aliyu?" Ƙare magana yana mai ɗaga sautin muryarsa. Sam Samha bata ji shayin komai ba, ta sake faɗawa jikinsa. Cikin salon kissa ta saki kukan shagwaɓa tana faɗin, "Haba mana Aliyu, ban san ka da rashin yafiya ba. Laifi ne na amsa na yi, na kuma san ka san me nake nufi. Me yasa kake ƙoƙarin juya min baya ta kan ƙanƙanin abu Aliyu?" Wannan karon bai ture ta daga jikinsa ba, illa yana magana ne cike da faɗa. "Samha, ƙaramin abu fa kika ce, kishi da mahaifiyata da kike shine ƙaramin abu? Ko kuwa rashin biyayyar da kike min shine ƙaramin abu? Ban isa in ce kar a yi ba a bari a gidan nan Samha. Da zarar na bar garin nan duk abin da kike so shi kike aiwatarwa Samha. Kar ki ga bana zama. Sama, ina kula da duk wani takun ki Samha. Haba Samha, sai yaushe zaki sauya hali? Yanzu abin da kika yi kina ganin hakan ya dace Samha? Me Hajiya ta yi miki ne wai kike mata irin wannan baƙin halin? Bayan na san a baya kallon nutsuwa da tarbiyyanki ya jawo har ta yi sha'awar ta haɗa zuri'a da ke Samha. Tun kafin in dawo garin nan kin san date ɗin da Hajiya za su tashi, tunda ai da da ke za a yi tafiyan.
Amma a ce kin fi ƙarfin ki zo ki mata fatan a sauka lafiya, sai da Irshad ya kawo ni sai fa sannan Hajiya ta ci darajar da za ki je ki ce mata sauka lafiya? Anya Samha, at least da ya Hajiya ko da ba ita ta kawo ni duniya ba. Aje ta da na yi tana cin arziki na. Ya ci a ce matuƙar kina so na, ki daraja abin da nake so da duk abin da ya shafi Aliyu Samha. Bare mahaifiya, haba Samha, wannan ba tarbiyyar mahaifiyanki ba ne Samha. Amma ba komai Samha, na daina matsa miki daga yau ni Aliyu, ba zan sake cewa da ke ga yadda zaki ba. Ki yadda kike so Samha, na gaji. Na rasa wata irin ɗabi'a ce kika ƙirƙiro da shi a zaman aurenmu. Kin fifita aikinki akan kula da mijinki da gidanki Samha. Wannan kaɗai ya ishe ni ko da baki shigo da rashin sanin darajar mahaifiyata ba Samha. Ya ƙara magana yana mai kwanciya tare da limshe idanuwansa. Ƙamshinta ya addabe shi ga tsananin buƙatarta da ke ɗawainiya da shi. Hakan ya sa iya yadda Aliyu ya so ya juya ma Samha baya a wannan dare, sai ta ciyo kansa suka faɗa duniyar da zukatansu suke muradi. Ƙarfe 8:30 Samha ce da Aliyu tsaye cikin falo, dukkaninsu cikin shirin fita suke. Aliyu ne ya aje kwaf ɗin shayi da ke hannuwansa, wanda shi kaɗai yake jin zai iya sha a wannan time ɗin. Samha ce ke gyara zaman hijab a wuyanta, wanda take jin duk a takure take. Ba don ba ta son ɓacin ran Aliyu ba, babu abin da zai kai ta saka shi. Tare suka fice har zuwa wajen fakin inda motar Samha ke aje. Sallama suke cike da shauƙin juna. Kowa na jin yadda zai yi kewan ɗan uwansa. Samha ce ta kai baki ta yi kissing ɗin goshin Aliyu tana faɗin, "I love you Aliyu, please and please, please ka tsare min kanka darling kaji, safe journey." Kissing ɗin lips ɗinta yayi shi ma kafin ya juya zuwa gurin motar da zai shiga, wanda har Isa direba ya buɗe masa gidan baya. Samha ta fara ficewa kafin mota Aliyu ya rufa mata baya. Aliyu na jinjina halin Samha, in dai tana nuna mai so tamkar ba ita ta ɓata ransa ba a mafiya yawan lokuta ba. Lumshe idanuwansa yayi tare da sake ajiyan zuciya. Tabbas zuciyarsa na son Samha domin ta iya tafiya da shi a lokacin buƙatuwansu. Sannan ba ta gajiya da nuna masa zahirin son a baki da aikace. Matsalar Samha yadda ba ta ba Hajiyansa girma yadda ya dace. Sannan ba ta ba shi cikakkiyar kulawa na ganin ta kula da duk abin da yake so. Samha ba ta girmama buƙatunsa, ba ta yin abin da yake so ko wanda zai faranta ransa a mu'amalar zamantakewa, wanda yana buƙatan haka. Ya rasa me yasa Samha ta kasa gane ba shi kulawa a shimfiɗa kaɗai ba shine zai wadatar da shi har zuciyarsa ta amince da irin son da take masa ba. Yana buƙatan abubuwa da yawa daga gare ta, amma Samha ta kasa fahimtarsa. Ita dai aikinta ya fi komai samun cikakkiyar kulawa daga gare ta. Haka zuciyar Aliyu ke ci gaba da magana ita kaɗai akan halayyar Samha har suka isa airport. Duka jiran minti 15 yayi jirgin ya ɗaga da su zuwa Abuja. Yana isa bai zarce ofis ba sai da yayi waya da su Hajiya, wanda suke airport za su tashi ƙarfe 3 har da Hurayya sai da Aliyu ya yi magana kafin musu sallama da fatan sauka lafiya. Ya daɗe zuciyarsa na hasko masa kyakkyawar fuskar Hurayya, yana imagine yadda zai tsinci kansa cikin farin ciki idan har aka yi nasarar idanuwan Hurayya suka dawo da ganinsu. Ana saura minti 30 su tashi sai da Aliyu ya sake kiran wayar Irshad. Bayan sun yi magana ya sake haɗa shi da Hurayya da ke kusa da Irshad ɗin ya ji sassanyen muryarta suka yi sallama. Yana sake jaddada mata yana nan tafe nan da sati 2 masu zuwa. Addu'a yayi a fili bayan sun gama waya yana faɗin, "Allah ka sa su je cikin nasara, Allah ka ba Hurayya lafiyar idanu." Satin su Hajiya biyu da tafiya, Aliyu ya bi bayan su wanda sam hankalinsa ya kasa kwanciya. Duk da irin bayanin da Irshad ke masa, ya tabbatar masa akwai alamun nasara. Domin likitan da ya ga Hurayya ya tabbatar musu da cewa da zarar ta shanye magungunan da aka ɗora ta akai na sati ɗaya za su yi mata aiki. Wanda suke saka ran da zarar an yi aikin shi kenan. Amma Aliyu bai gamsu ba, burinsa kawai ya gansu a can ko me za a yi a yi a kan idonsa. Saukan cikin dare suka yi domin ba su isa ba sai ƙarfe 3 na dare. Irshad da abokinsa Mahir su ne suka taryi Aliyu. Kai tsaye bayan sun ɗauki Aliyu, hotel ɗin da Irshad ya sauka suka nufa. Babu yadda Mahir bai yi da Irshad akan ya sauka shi ma a gidansa ba, amma sam ya ƙi, ya je ya aje su ya nufi gida. Sai washe gari Aliyu da Irshad suka nufi gidan Mahir ɗin. Burin Aliyu ya sanya Hajiya da Hurayya a idanuwansa. Barista Taslim Galadanci ita ce ta taryi su Aliyu cike da fara'a da girmamawa kafin ta kira musu Mahir ɗin. Can ɗakin da aka ware wa Hajiya da Hurayya Taslim ta nufa domin sanar da isowar su Aliyu. Zaune Hajiya suke sun kammala breakfast, tuni sun yi wanka. Hurayya na saye cikin riga da wando na 'yan kanti purple and pink color. Ƙatuwar suwaita ne a jikinta domin sanyin da ake a ƙasan sosai.
Hular suwaitan shi ya rufe gashin kanta. Ba ƙaramin kyau shigan yayi wa Hurayya ba. Taslim ce ta kama hannuwanta suka fito. Hajiya ta biyo bayansu zuwa falon masu gidan, wanda Aliyu, Irshad da Mahir ke zaune suna hira. Aliyu tamkar sun daɗe da sanin juna da Mahir, domin mutumin kirki ne mai matuƙar karamci. Ba shi ba, matarsa Taslim wacce ta kasance 'yar Kano, yayin da Mahir shi ɗan Katsina ne. Shekarunsu 12 suna zaune a Dubai. Har zuwa lokacin Allah bai ba su haihuwa ba, matsalarsu a rayuwa kenan rashin 'ya'ya. Aliyu ne ya yi saurin tashi ya riƙo Hurayya, tare da zaunar da ita a kusa da shi. Dubanta yake sosan gaske yana kallon yadda take sauyawa a koyaushe. Kyawunta ƙaruwa yake, tana sake girma, ba ƙaramin fresh ta sake yi ba. Haskenta ya ƙaru. Kai da Hajiya Irshad ke yi, yayin da a hankali Aliyu kaf yana kan Hurayya da ke faɗin, "Sannu da zuwa yaya Aliyu, gaskiya na ji daɗi da ka zo. Ai da na sha dabara kawai kake min ba za ka zo ba. To ina Anti Samha da Iya?" Dukkansu dariya suka yayin da Aliyu ya riƙo hannuwanta yana faɗin, "Haba my little sister, ai tunda na ce zan zo zan zo ne. Yanzu ba ga ki na gani ba, Samha tana can da Iya, kin ji?" Gyaɗa kai tayi bata sake cewa komai ba. Kusa da Hajiya Aliyu ya nufa yana mai ɗaura kansa a kafaɗunta yake faɗin, "Hajiya, mun same ku lafiya, ya Dubai?" "Lafiya lau Aliyu, Dubai ga mu cikinta. Ya ka baro su Iya da Samhar?" Hajiya ta faɗi tana shafa suman kansa. "Lafiya ƙalau Hajiya, sun ce a gaida ku." Aliyu ya furta yana komawa kusa da Hurayya. "Ƙanwata, ya kike? Ina fatan kina shan duk magunguna akan lokaci ko?" Aliyu ya magana yana gyara mata hulan da ya rufe fuskanta sosai. "Ina sha Aliyu. Hajiya ta ce idan ban sha ba, ba za a yi aikin in warke ba. Ni kuma ina son in warke ya Aliyu. Makanta ba shi da daɗi. Ya Aliyu." Hurayya ta furta muryarta na rawa. Jikinsa ya janyo ta kaɗan ya bubbuga bayanta yake faɗin, "Kar ki kuka my baby, za ki warke kin ji? Ba ni son zubar hawayenki Hurayya." Cewa Aliyu yana share hawayen da ke gangarowa daga idanuwanta. Ba Hajiya kaɗai ba ke kallon su cike da tausayin Hurayya ba, hatta Mahir da Taslim sai da suka ji wani abu ya taɓa zuciyoyinsu, domin a cikin sati biyun nan jin son Hurayya suke har cikin ransu. Ba su ƙi a bar ta gunsu ta zamo ‘ya ba. Ba ƙaramin burge Taslim Aliyu ya yi ba, yadda take ganin zallar so da tausayin Hurayya daga gare shi. Sun jima suna hira da juna ana ta labarin gida Naija. Kafin daga bisani zaratan maza su fice domin zaga gari. Aliyu na da sati ɗaya aka ma Hurayya aiki. Ranar kwana yana sallah tare da addu'a Allah ya sa a yi a nasara. Kamar yadda Hajiya ita ma bata rintsa ba. Kwana 3 da yin aiki aka warware idanuwan Hurayya. Aiki ne aka yi shi cikin nasara. Domin likitan kanshi bai zaton abin zai zo da sauƙi irin haka ba. Lokacin da aka fito da ita zuwa wani ɗaki mai haske, Hurayya ta fara shaida idanuwan da sun dawo daidai. Ta fara gani kaɗan-kaɗan har ta buɗe idanuwa baki ɗaya. Akan fuskan Balaraben da ya jagoranci mata aiki, wanda ya kasance ɗan ƙasan Kuwait. Wani farin ciki take ji wanda ba za ta iya misalta shi ba. Burinta bai wuce ta ga fuskan Hajiya da ya Ali ba, sai Inna Habiba, Iya da Anti Samha. Waɗannan mutane tana matuƙar buƙatar sanya su a idanuwanta. Ba sa jin Hausa bare ta faɗa musu, kamar yadda ba ta jin kowanne yare sai Hausa da Fulatanci. Su ne kaɗai yaren da ta iya. Turanci yanzu ne take tsintar kalmomi a gurin Aliyu da Anti Samha, wanda suke yawan magana da shi idan suna haɗawa. Sai suka gama mata abin da za su yi mata kafin su sanya mata siririn medical glass, wanda shi za ta yi amfani da shi na tsawon sati 2 kafin su sauya mata wani, tare da magunguna na sha da za ta yi amfani da su. A lokacin da suka fito da Hurayya tana takawa da ƙafarta, tana kallon ko'ina da idanuwanta. Tafiya take tana jin ta a cikin wani irin nishaɗi da ba zai taɓa misaltuwa ba. Hajiya, Aliyu, Mahir, Irshad da Taslim ne zaune a wani ɓangare suna jiran fitowar likita, wanda ya ba ta tabbacin nan da awa 2 za su ga patient ɗinsu. Aliyu na kallon agogon hannuwansa, ganin lokaci ya wuce da kusan mintuna 40, yana shirin yin magana ya hango Hurayya da likitan na tahowa. Cikin sauri ya tashi tare da harɗe hannuwansa a ƙirji, idanuwansa fes akan Hurayya da ke tahowa ba tare da ɗan jagora ko an riƙo hannunta ba. Wanda ya bashi tabbacin Hurayya ta warke. Hurayya na gani da idanuwanta, bai san lokacin da ya hamdala ga ya hayyu ya ƙayyumu ba. Sai da suka ƙaraso gare su likitan ya ba su umarnin samun sa a ofis ɗinsa, shi da Irshad da Hurayya. Bayanai ya musu tare da fahimtar da su irin dokokin da Hurayya za ta bi zuwa sati 2 sai su sake ganin ta, su san kuma a wani drugs ɗin za su ɗora ta a kai. Aliyu duk ya ƙosa likitan ya gama bayanansa.
Domin ya tabbatar da cewa Hurayyarsa ta warke ko bata warke ba. Tamkar yadda Hurayya ke kallon zaratan maza, ta rasa waye ya Aliyu waye ya Irshad a cikinsu, domin sun ƙi magana ta ji muryoyinsu. Suna fitowa Aliyu ya ja ya tsaya tare da kamo hannuwanta. Idanuwansa a kanta yake kafin ya furta, "Hey my little sister, tell me, kina ganin ya Aliyu tamkar yadda nake ganin ki?" A take Hurayya ta gane shi ne ya Aliyu, domin sai lokacin ya yi magana ta ji muryarsa. Kwantar da kanta ta a jikinsa tana faɗin, "Ina ganin ka ya Aliyu, wallahi na warke, ina ganin komai. Farar riga ce a jikinka sai wando baƙi, fari ne kai, kana da kyau sosai ya Aliyu, ka yarda ina gani?" Hurayya ta ƙare maganar tana dariyar farin ciki. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Da fatan za mu kasance a cikin shiri na gaba. Kun ji dai yadda Hurayya ta warke.
Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance. Nai miki tanadin gora fari guda wanda zan baki. Na sake kalbi na ruhina san babu ta makarki. Zo ya ki mai suna